Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Binciken gwamnatin Kano ya wanke Alhassan Ado Doguwa daga zargin kisan kai. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanku na farko tashar Waru da TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Ma'aikatar Shari'a ta Jihar Kano ta ce binciken da ta gudanar kan tuhumar da ake wa ɗan majalisar tarayya Alhassan Ado Doguwa kan laifin kisan kai, ta ce ba a same shi da laifin ba. Lokacin da yake wa manema labarai bayani, kwamishinan shari'a na jihar Kano Lawan Musa Abdullahi ya ce an samu saɓani da dama cikin bayanan da aka samu daga gurin shaidu. Ya ƙara da cewa binciken da suka gudanar, ma'aikatan asibiti ba su yi cikakken bincike kan mutanen da ake zargin an harbe da bindiga ba. Saboda haka ba za a iya tabbatar da cewa an harbe su ba. Kwamishinan ya ce an gudanar da bincike kan harsashai da bindigogin da ke hannun 'yan sandan da ɗan majalisa ke tare da su lokacin da rikicin ya faru. Sai dai bayanin nasu ya nuna cewa babu wata shaida da ta nuna an yi amfani da bindigogin, kasancewar jami'an 'yan sanda sun mayar da daidai adadin harsashin da yake hannunsu. A ranar 1 ga watan Maris ne rundunar 'yan sandan jihar Kano ta gurfanar da ɗan majalisa Alhassan Ado Doguwa a kotun majistare bisa zargin kashe mutum uku lokacin zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokokin tarayya na ranar 25 ga watan Fabrairu. An tuhumi ɗan majalisar da wasu mutane 13 da laifin kisan kai da janyo jikkata wasu mutane sakamakon zaɓen. Kotun a ƙarƙashin shugabancin alƙali Ibrahim Yola. Kotun ta umarci a tsare ɗan majalisar a gidan yari kafin ta saurari buƙatar nema wa ɗan majalisar beli a ranar 7 ga watan Maris.